Barka da zuwa tashar tsakar gida. Gwamna Ganduje ya amince zai sa hannu a zartar da hukuncin kisa kan matashin da ya zagi Annabi. Gwamnan jihar Kano a Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya ce a shirye yake sanya hannu kan hukuncin kisan da wata babbar kotun musulunci ta yi wa Yahaya Sharif Aminu sakamakon samunsa da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan bai ɗaukaka ƙara ba. Gwamna Ganduje ya ayyana haka ne a yayin wata ganawa da malamai da ƙungiyoyin lauyoyi ta Kano da ƙungiyoyin lauyoyi musulmi da shugabannin hukumomin tsaro a jihar a yammacin ranar Alhamis a African House da ke fadar gwamnatin Kano. Tun watan Maris na 2020, Aminu Sharif mazaunin unguwar Sharife da ke ƙwaryar birnin Kano ya yi wata waƙa wadda ya yi ɓatanci a cikinta. Gwamna Ganduje ya ce biyo bayan yadda al'ummar jihar Kano da malamai ke ta matsin lamba kan ganin ya sa hannu akan takardar hukuncin, ya sa ya bayyana matsayinsa. Amma ya ce tunda kotu ta baiwa Yahaya Sharif kwana 30, dole sai an jira har sai wa'adin ya cika. Haka zalika Gwamna Ganduje ya ce akwai buƙatar malamai su ci gaba da wayar da kan al'umma don gudun samun rikici tsakanin ƙungiyoyin addini da ake da su a jihar. Su ma dai ƙungiyoyin lauyoyi sun yi na'am da wannan mataki da gwamnan na Kano ya ɗauka, inda suka ce ya kamata al'umma su fahimci abin da doka ta ce kafin su yanke hukunci. A ranar 10 ga watan Agustan da muke ciki ne wata kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a filin hoki da ke titin gidan zu ta yanke wa Yahaya Sharif hukuncin kisa bayan ya amsa laifinsa.